Hukumar tace fina-finan Hausa da ɗab'i ta jihar Kano ta ce ya zama tilas 'yan TikTok su yi rijista da hukumar ko su fuskanci fushinta. Duka a jihar Kano dai za ku ji cewa Kano za ta gabatar da kasafin kuɗin tiriliyan 1 a 2026. Masu ƙoƙarin kashe kansu na ƙara ƙaruwa a faɗin Najeriya, za ku ji cikakken bayani. Wakilai daga jihohi 19 sun isa birnin Ibadan domin gudanar da taron PDP na ƙasa. A nan kuma Sule Lamido ya ce ba na goyon bayan taron PDP saboda nasarar da na yi a kotu. To daga ƙarshe idan muka leƙa ƙasashen ƙetare za ku ji cewa musulmai ne suka fara shan ukubar Boko Haram, in ji shugaban AU. To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna nan lafiya. Ga labaran DDL Hausa, mai karantowa Ibrahim Bello Yobe. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai gabatar da kasafin kuɗin jihar na shekarar 2026 da ya kai naira tiriliyan 1, mafi yawa a tarihin jihar. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin wani zama na musamman kan kasafin kuɗin 2026. Sanarwar ta ce a mako mai zuwa ne ake sa ran gwamnan zai gabatar da kasafin a gaban majalisar dokokin jihar domin yin muhawara a kai. Wannan ne karo na farko da jihar za ta kashe kuɗi mafi yawa a kasafin kuɗin ƙasar. Gwamna Abba Kabir Yusuf kuma ya danganta ƙaruwar kuɗin kasafin da yadda aka samu bunƙasar hanyoyin tara kuɗin shigar jihar a cikin gida. Gwamnatinmu ta ƙarfafa hanyoyin tara kuɗin shiga a cikin gida tare da toshe hanyoyin da kuɗaɗen suke zurarewa, inda hakan ya bamu damar yunƙurin aiwatar da manyan ayyuka a 2026, in ji gwamnan. Abba Kabir Yusuf ya ce kasafin kuɗin wannan shekara zai mayar da hankali ne kan noma da ilimi da kiwon lafiya, tare da ƙarfafa matsakaitan da ƙananan masana'antu a faɗin jihar ta Kano. Hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta bayyana cewa tana ci gaba da aiwatar da tsarukan matakai daban domin magance matsaloli na tsaro da lalata tarbiyya da ake alakanta harkar da al'amarin nishaɗi a faɗin jihar. Hukumar ta ce daga yanzu duk wani mai amfani da manhajar nan ta TikTok da ke ɗaukar nauyin fitar da bidiyo ko samar da abin nishaɗi a cikin Kano zai iya fuskantar hukunci muddin bai zo ya yi rijista da hukumar ba. A cewar hukumar, wannan mataki zai taimaka inganta tarbiyya da kuma daƙile duk wata ɓarna da ake aiwatarwa ta hanyar kafafen sada zumunta a faɗin jihar. A Najeriya da Afirka baki ɗaya ana ci gaba da samun ɓarkewar annobar kashe-kashen kai, musamman tsakanin ɗalibai da matasa, amma an yi shiru. Bugu da ƙari kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana kashe-kashen kai da ake yi a matsayi na uku a yawan mace-mace tsakanin mutane 'yan shekara 15 zuwa 44. Sannan kuma na biyu da ke haddasa mace-macen tsakanin matasa 'yan shekara 15 zuwa 19. Wani saurayi ɗan shekara 19 mai suna Tamila ya kashe kansa a ranar Litinin 12 ga watan Mayu bayan samun sakamakon jarrabawa 190 na shiga jami'a a cikin kashi 400 a shekarar 2025. Bayan kwana biyu, a ranar Laraba 14 ga watan Mayu ne kuma hukumar shirya jarrabawa ta bayyana cewa an samu kurakurai wajen gudanar da jarrabawar. A sakamakon haka, ɗaliban da suka rubuta jarrabawar aƙalla 379,000 da abin ya shafa za a sake tantance su. Wakilai daga jihohi 19 sun isa birnin Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a ranar Juma'a domin halartar taron ƙasa na jam'iyyar PDP wanda za a gudanar a ranar Asabar 15 ga watan Nuwamba da kuma ranar Lahadi 16 ga watan nan na Nuwamba. Jihohin da suka halarta sun haɗa da Adamawa da Akwa Ibom da Anambra da Bauchi da Bayelsa da Benue da Borno da Cross River.
Da Delta da Edo da Ebonyi da Enugu da kuma FCT Abuja da Imo da Kaduna da Jigawa da Kano da Katsina da kuma Iti. Taron na zuwa ne yayin da jam'iyyar ke fuskantar rikice-rikice na cikin gida da kuma shari'a a kotu. Kwamitin aiki na ƙasa NWC ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa, wato Umar Damagum, ya dakatar da sakataren na ƙasa Sanata Samuel Anyanwu, sakatare mai shirya taro Umar Bature da lauyan jam'iyyar na ƙasa Kalamuddin Ajibade bisa zargin aikata abubuwan da suka saɓa wa jam'iyya. Wannan mataki ya biyo bayan hukuncin kotun tarayya wadda ya dakatar da taron na ɗan lokaci saboda rashin bin ƙa'idojin gudanarwa, ciki har da gazawar isar da sanarwar taron ga INEC. To yayin da ake can ake ci gaba da gudanar da taron, shi kuwa a nasa ɓangaren tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya ce ba shi goyon bayan babban taron jam'iyyar ta PDP, kuma ba zai je taron ba saboda nasarar da ya yi a ƙorafin da ya shigar gaban kotu na dakatar da taron. Lamido ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan kotun tarayya a Abuja ta umarci PDP ta dakatar da shirin taron har sai ta ba shi damar yin takarar shugabancin jam'iyyar. Na je kotu ne domin ƙwato 'yancina da jam'iyyata ta ƙwace, a cewarsa cikin wata hira da gidan talabijin na Channels TV a yammacin ranar Juma'a. Hakanan cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Lamido ya musanta labarin da ya ce ana yaɗawa cewa ya janye ƙarar tun kafin a yanke hukuncin bayan ganawarsa da gwamnan Oyo, kuma wai yana goyon bayan taron. Ba zan je taron da kotu ta yi hukunci a kansa ba. Me yasa zan je? Idan na je taron na yi watsi da nasarar da na samu kenan. Zan yi biyayya ga hukuncin kotu saboda ni mai biyayya ne ga jam'iyya da kuma yarda da doka da oda. A makon nan da suka gabata ne tsohon gwamnan ya zargi PDP da juya masa baya bayan an hana shi sayan tikitin takara domin neman mukamin shugaban jam'iyyar na ƙasa, wanda za a gudanar a yau Asabar da kuma ranar Lahadi. To ƙarshen labaran kenan da ya zo muku kai tsaye daga nan DW Hausa da na karanto Ibrahim Bello Yobe nake cewa da saduwar alkhairi, na barku lafiya.